Sannan hanya ta biyu game da wannan hatimi na huruful hindi, idan mutum yana son ya yi mu'amala da baƙar aljana, amma ita gaskiya ana mu'amalar auratayya da ita. To ana samun allo ko madubi, wanda bai so ya ganta sai ya rubuta a jikin allo, wanda kuma yake so ya ganta sai ya rubuta a kan madubi murabba'i. To idan ya zana wannan hatimin ƙafa ɗaya, shi kuma ranar Talata ake yi, sa'ar Marika. Eh, a sa'ar Marika ake rubuta. To idan mutum ya rubuta shi ƙafa ɗaya sai ya wanke. Idan ya wanke zai samu wannan jan turaren na shi wannan ruhul arwahun. Dan turare ne wanda ake ayyuka kusan mafi yawancin ayyukan hadimai da rauhanai da shi ake. Sai mutum ya ɗiga a ciki, sai ya samu jan muski mai kyau sai ya zuba a ciki. Idan ya zuba zai je bayi sai ya wanke fuskarsa, sai ya yi wanka da shi. Idan ya wanka da shi ba zai sa kayan shi ba, zai tsaya tsawon kamar minti 3. Zai in kamar Shamharush yake so ya mu'amala da shi zai kira ya Shamharush alƙali tun kana na ɗaya kafin ka kai na uku insha Allahu yake bayyana. In kuma ita Maimunan ne wadda take abokiyar mu'amalar shi, to mutum zai ce ya Maimunatul Jinni, ya Maimunatul Jinni, ya Maimunatul Jinni. Shi ma kana karanta insha Allahu nan take take zuwa. Amma ita gaskiya ana mu'amalar aure da ita. To insha Allahu idan an yi wannan mu'amalar na aure nan take take ba da miliyan 20. Eh, take ba a zuwa ko ina, ba wani abu da za a yi, kana da jakar dama take zuwa. Nan take insha Allahu take ɗaukar wannan kuɗin miliyan 10 ta bayar. Amma mutum ba zai ƙara yin sirrin ba sai bayan kwana 10. To daga nan insha Allahu zai ƙara maimaita. Amma kafin kwana 10 ko ka maimaita ba za ta zo ba. Haka kuma shi sirrin mutum a rayuwa yana yin shi sau 10 ne. In dai ka haɗu da ita sau 10 har abadan abidina ba za ku ƙara haɗuwa da ita ba. Wannan sirrika da muke faɗan nan insha Allahu dukkaninsu mujarraban sirri ne wadda an jarraba su insha Allahu, kuma in an jarraba ɗin Allah yadda za a ga abin da muka faɗa a ciki insha Allahu. Mai magana ɗan ƙaramin almajirin ku Alaramma wanda aka fi sani da Barista, wanda ake ma laƙabi da Maji Daɗin Rauhanai Zaria.